أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To mun shigo abin da ya shafi a fiqhul hadith ko a cikinsa mun ɗauko, mun kwana a bakin kogi ko kamar na ce wafil bahari, Malam Haruna ya ce in sai to mu tsaya a bakin kogi kan mu faɗa. To sai muka tsaya a bakin kogi a satin da ya wuce ko mun abin nan ɗin batun fiƙihu, ana kawo fahimtar da malamai suka yi wa kowa abin da ya fahimta dangane da abin da ya shafi ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. To ana ta kawo a fahimtocin malamai akan abin da ya shafi ita wannan hadisi da yanda ya zo da alfaz ɗinsa. An kawo wani ya ce kaza, ya kawo fahimtarsa saboda lafazin hadisin abu kaza an ce kaza, ya zo da siga kaza. To wannan shine. Saboda haka yanzu za mu tafi abin da ya shafi ci gaba na wannan ɗin. Ruwaya ta Abi Umama inda al-Baihaqi yake cewa fa ayyuma rajulin min ummati atasala falam yajid ma'an wajada al-arda tahuran wa masjidan. Shine hadisin ƙarshe da magana ƙarshe da muka kawo, cewa hadisin da a lafazin da aka kawo cewa man ata as-salata min ummati, duk wanda ya zo zai sallah daga cikin al'umma ta falam yajid ma'an, bai samu ruwa ba, to yake cewa wajada al-arda, ya samu ƙasa, ai ma'ana ƙasa ta zama masa masjidan, ai tahuran abun alwala, wa masjidan kuma sannan abun ɗora goshi lokaci guda. Wa inda Ahmadu, daga wajen Ahmadu ya ce fa indahu tuhurahu, shi kuma tasa lafazin ya ce to ai tsarkinsa yana tare da shi, wa masjidahu, da abin sujjadarsa. Shine aka kama mana da cewa kaman ƙasa ya taimama ya abin nan. To shi yake mana wa fil bahar ra'iqi, an lura littafi ne baharur ra'iqi, kogi ƙayataccen kogi, kogin da in ka leƙa za ka gano yashin ƙasa saboda kyan ruwan, shine baharun ra'iqi. A gani ra'iqi, in ka leƙa kamar rijiya an sha biyu tai ruwan ta ya kwanta ta yi gare gare, in ka leƙa za ka kana gane tana da zurfi, amma saboda kyan ruwan kamar gila ne yake, in ka leƙa za ka gani. To shi ma shine ya kira littafin da baharun ra'iqi. In dai gaskiya kake nema to ba kwana-kwana za ka ganta a ciki in ka shiga littafin. To sai ke cewa a cikin wannan littafin nasa mai suna abin nan Baharun Ra'iqi, haka yake, ashe ni kusa da shi ma yake a nan ɗin ma, jizi'i na 1 shafi na 156 daga na 155. An lura ga can baya 155 zuwa na 156. Ba da naƙala hadisi, bayan ya ciro hadisin nan wanne ju'ilal liyal ardu masjidan wa tahura, bayan ya ciro wannan hadisi mai cewa an sanya mani ƙasa ta zama a abin yin sujada a kai kuma abin yin tsarki da ita, ma'ana in yi taimama a madadin wanka ko alwala. Yace istadilla ala jawazi tayammumi, ya kafa dalili da shi akan halaccin taimama ala mutlaqil ardi, akan kowace ƙasa. Ƙala sai ya ce li'anna lama, domin shi wancan lami na ju'ilat li an yi ta danni, to ya ce lamul jinsi ne, lami ne na jinsi, fala yakhraju shay'un minha, wani abu fala yakhraju shay'un minha, wani abu bai fita daga cikin ta ba, kawai ƙasa aka ce. An lura, saboda haka tunda ƙasa aka ce mana to zai zamo mutlaqin ƙasa ita ake nufi, da anna larada kulluha ju'ilat masjidan, domin ƙasa gaba ɗayanta an maida ita abin sujada. Wa ma ja'ala masjidan huwa alladhi ja'ala tahuran, duk abin da aka ce ko wa ma ju'ila masjidan huwa alladhi ju'ila tahuran, duk abin da aka ce a sujada a kansa to shine ake kira da tsarkakakke. An lura, intaha mulakhisan ko mulakhasan, dan abin da aka dan tsakuro ɗin nan ya ƙare, in ji mai wannan qultu din can ta farko da ya kawo. Wa fil mu'tasar fil muqtasari min mashkal al athari, shi ma littafi ne, mu'tasari min al mukhtasari Min mashkalil athari, da saja'i suke sa sunan littafi. Mu'tasar, abun dan matsowa. Akwai abin da ana kira da asir a fiqh ko? Ana kira wani abu da ake kira da asir, kamar lemon da aka matso a jikin wani abu, kamar ruwan bishiya ko wani abu. To shi ma wannan dan abin da aka dan matso a gani minal mukhtasar, daga cikin mukhtasar. A ce mukhtasar shine bishiyar da za a tsamo, kamar ce minal asiri minal burtukal, mu ce lemo, dan wanda muka matso daga lemo misali, na yi aro ne, istihara ce. To littafi ne, ka gani abin da aka dawo daga mukhtasar, shi kansa mukhtasar din wancan an ce masa dan takaitaccen abu. Ka san ko mazhabin sunna muna da littafin fiqh ko mai suna mukhtasar ko? To kaga shi ma gashi kato ne, amma ana kiransa da mukhtasar domin yayi zubda shi ma a girmansa, kuma ana ma samun sharhin sa wanda aka gani dindindimi ne. To shikenan, sai ke cewa wannan littafi ne min mashkalil athari, daga cikin al'athar. Al'athar hadisai shi ma ake nufi, kamar da akhbar yakan zo a matsayin hadisi, al'athar shi ma yana zuwa a matsayin hadisai. To mashkalil athari shi sunan littafin kenan, yana magana ne akan mashkalil athari, kamar hadisan da suke ake da iskali a kansu. Shi ne ce juz'i na 1 shafi na 16, a nan wannan magana ta zo. Ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ina da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, ya ce laqad u'titu laylata khamsan, ya ce haƙiƙa a daren nan an ban abubuwa guda biyar, ma u'tiyahunna ahadan ko ahadun, ba a ba kowa ita ba. An ban abu biyar a daren nan yau wanda ba a ba wa kowa ba kabali, kafin ni ba a ba wa kowa ba. Ina ya ce me abubuwa biyar? Ya ce ursiltu ilan nasi amatan, an aiko ni zuwa ga mutane duk. Kowane annabi daga aiko shi garinsu, wani ma a unguwarsu, wani 'ya'yan ƙabilarsu, wani ma gidansa, wani ma shi shi kaɗai. Shi ne bambancin annabi da mursali. Annabi shi kawai ake koyawa ibada, a ce masa yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. An lura? Amma ba bai zama mursali an tura shi ya ce an ce tashi ka kira jama'a su zo su yi koyi da abin da kake ba. Amma shi dai Allah ne yake sanar da shi abubuwan da yake. An lura? To shi ne abin da shi wannan mai manzala yake cewa an aiko ni zuwa mutane gaba ɗaya ta gefen risala ɗayan biyar ɗin kenan. Kuma waju ilal ardu masjidan, sannan kuma aka sanya mini ƙasa ta zama mana abin ɗora goshi akai, wa tsahuran, kuma ta zama mana abin in bige ta in yi taimama. Aina ma adarakatni as-salatu, duk inda sallah ta same ni, ya ce abin nan tamassahatu wa sallaitu, sai in bugi ƙasa in yi in shafe ta kuma in yi sallah. Ka gani ko? Wa kana fi qalbi, haka yake, wa kana man qabli, amma wanda suka gabace ni su kuma yu'azzimuna zalika, suna girmama haka. Innama kanu yusalluna fi kana'isihim, su suna sallah ne a cikin kana'is ɗinsu, sai ne coci coci. Kaga ana magana mutanen Annabi Isa kenan. Wa bi'ihim, da kuma bi'i ɗinsu, gurin ibada Yahudawa kenan. Ma'ana kaga a lokacin a ta ma a yanzu ai kaga kamar yadda nake cewa ba mu taɓa ganin inda kiristoci suke jami'i ba haka a waje. A ce aka a ce ka san yau ladi ai ibada suke, sai sun je cikin coci har yanzu. Haka nan tun farko suke. Amma inda sun bi addini na ƙarshe na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan su ma inda za mu yi sallah haka su fito su ma mu yi sallah tare da su. Ita ake so ai yanzu su yi, ba wannan ba waccan ta lokacin Annabi Isa ba. Ko da ma a ce yanzu wannan littafin na Annabi Isa ba a canza ba, wanda kuma su da kansu suna itirafin an canza din. To amma inda saƙon Annabi Muhammad ya je musu yanda ya kamata, to da yanzu sallah suke. Domin kamar kiristocin Najeriya da sauransu, ɗabi'un musulmi su suka hana su su musulunta. An lura? Saƙon annabi bai je musu ba har yanzu, haka su sai ma suna faɗa. Mafi yawan inda ba musulmi ba, mu wannan da muke tare da su yanzu, saƙon annabin bai je musu ba. Saƙon wasu mutane aka ɗebo a ciki kuma akwai cakwakiya. Su kuma suna da ilimi, sun san saƙon da Annabi Isa ya bari, sun san bishara Annabi Isa. Na farko ma tun kan annabi ɗin, shi wannan sun ce iyayensa ƴan wuta ne. Shi kuma Yesu Almasihu ya ce Ahmad ɗin da zai zo ba shi ba, iyayensa ma kyauta aljanna suke. To ya za a kiristoci su yarda da wannan Ahmad ɗin da kuce iyayensa ya ce inna abi wa abaka fin nari, Kun ce yana tsula fitsari a tsaye. Kun ce kun ce kun ce kun ce abubuwa farjar gasu nan. Sai suka ce a nan ba siffar an haka ne ma Yesu Almasihu ai ya fi shi. An lura shi kuma wanda ya zo an ce ya fi Yesu, ya ce wancan gaba da shi yake a komai, duk abin da muka gan shi da shi na karamomi, ya ce Ahmad ɗin da ya zo ya fi shi. To kaga al'ummar musulmi dubu abubuwan da ake da daman gaske, sai a ce duk sunnar annabi ce, duk daga annabi ne, duk farje kuma ba shi a cikin tarihin addini wanda Allah ya yi ko annaba zuba aka yi, ka gani ko? To saboda haka in da saƙon annabin ya je musu, to da sun zo an yi tare da su. To shi yasa suka ɗoro akan abin da ya shafi wancan na Yesu Almasihu. Kuma yana ɗaya daga hikiman Allah ta'ala na wanzar da Imamu na Mahdi da Annabi Isa. Imam Mahdi a matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Annabi Isa shi kuma a matsayinsa na Annabi Isa, annabin da shi ne tenuwa ta ƙarshe daga shi sai Annabi Muhammadu. A yi joyinin ɗin saƙonsa ya tabbatar wa da mutanensa cewa eh, wannan Ahmad ɗin shi ne, kuma su musulunta su bi Imam Mahdi, shi ma ya bi shi. Ka gani ko? Ka ta inda za ka gane ashe wakilcin nan fa ba ƙaramin abu ne ba. Akwai mutanen garin da yanzu an tura musu baƙo ya je ya kai musu harka ba su karɓa ba, amma ɗan garin su ɗaya da ya amsa kira ya garin ce a su ma ai akwai yan baraza a garin kuma akwai a garin mu. A gani idan ya tashi ya fara kira kuma ya fi ƙarfin za ko su sai sun fi son irin haka, ya zama a ce mutum a garin da yake isar da saƙo shi ɗan garin ne. An lura? To sai ga abubuwa yana ta tafiya. Amma ba irin gari kamar ka irin gari su Kano, irin su Abuja, garin da yake dama haɗa da aka yi yan asalin garin, kamar yanzu Abuja, kaga asalin garin ai menene? Me asalin garin Abuja? Su wa yan asalin garin Abuja? Ka ji malam ya sani. To kaga gwanda da ka faɗa ni. An lura? Da kaga yanzu kamar wannan yaran ma kila kan aisar da saƙo zuwa ga al'umma. Ko gwari fa ga gwandara. Ko to Kano kuma fa su waye asalin? Yawwa. To kaga ashe duk saƙon zuwan musu yayi. To shi yasa ita Kano sai mursali. Kaga iz arsalna ilayhim musnani fakadzabuhuma fa zana zalim faqalu. To irin wa'annan garuruwan shine kowa duk wanda ya daga ma hannu in ka bibiya ga su ma duk daga wajen suka fito, duk zuwa akai. Ƴan asalin su kuma ba su ne ahalin ka musu addinin akai. To ka gani ko? To shi yasa za ga irin wa'annan wani garuruwan ana samu sai dai a yi musu irsali daɗa. To shine to yake cewa wa tahuran aina ma adrakatni as-salatu tamassatu ko tamassahatu wa sallaitu, na dawo baya kenan. Wa tulilla bi hadha ala anna, yau haka ne ya ce al hadis wa bi ihim da abin bautan su na Yahuda kenan. Al hadis ya ce hadisi ne wannan. Wastadilla bi hadha ala anna ma kana min al ardi masjidan, ya ce mana an kafa hujja da wannan cewa abin da ya zamo daga ƙasa masjidan kana min ha tahura, duk wanda ya zamo za a iya yin sujada a kansa a ƙasa, to shi ma ya kasance za a samu tsarki daga ita. An lura daga ƙasan nan duk wanda ya halatta a ɗora goshi a kanta a sujada, to ya halatta a taimama a kanta. Yanzu kan waye ƙasa ce, amma a fatawar mujtahidai sun yadda a yi sujada akan kanwa? Kaga ba a yadda ba, saboda menene? Abinci ce. An lura ba a yi a abinci ko ma'adini. An lura kamar irin su gishiri, munguli, kanwa. Kanwan nan na taɓa ganin wani mai kanwa da ya ce ta fi kala 100. Ka kuma duk ƙasa ce. To kuma a ƙasa kaga muna da koya, muna da wacece kaloli wanda ake amfani ita. Koya da na sani da wayo na ma lokacin da hoda bata yaɗu ba, da ita mata suke hoda. Akwai fara, akwai mai kaman hoda. Za in ana gina rijiya an dinga ebo ta koya, sai mata su samu su niƙe ta ta laushi, ita ce hoda. To kaga a ƙasa take. Ka gani ko? Ga kuma abin da ya shafi farar ƙasa wadda ake shafan ɗaki, shi ma duk a wajen gina rijiya ake ware ta daɓe, a ware ta shafan ɗaki da kuma mata su rinƙa yin kwalliya da ita. Amma yanzu kaga da an sake wannan abun an manta da shi. Ka gani ko? To shine to nau'i na ƙasa. To kaga duk irin su koya ɗin nan, su farar ƙasa, tunda tana daga cikin abubuwan da ya shafi ma'adini. To kaga zai shiga wanda su muraji'ai suka ce ɗin nan ba za a sai za a kan wanda yake ma'adini ne ko na ci ba. An lura? To shine sai me A manzilan kana yawwa minha ya ce tahuran ila zuwa ƙarshe. An lura wannan ila akhirih. Kun lura wannan abin da yake nufi in aka ce ila ma'ana ila akhirih, abbreviation kuke cewa ko? Wa yu'ayyidu ma zakarna min kaunil murad min al masjidi, ya ce mahallus sujud. Wa yu'ayyidu, wannan magana ta ƙarfafa ma zakar abin da muka ambata ɗin nan. Wa yu'ayyidu ma zakarna, abin da muka ƙarfafa ɗin nan, yu'ayyidu ya ƙarfafa cewa man min kaunil murad, ya ƙarfafa cewa babban muradi min al masjidi, da abin da ake nufi da masjidi shine ce as-sujud. Ai min al masjidi ce mahallin sujud shine ake nufi. Wa anna ma huwa tahurun, ya kuma ƙarfafa ƙara cewa har wala yau abin da ya zama shi tahurun tsarkakeke ne, huwal masjidi shine tsarkake. Kun lura wannan abin duka akwai ma suke. Wa yu'ayyidu ma zakarna, ga wata an lura da kausin, an lura da shi yana cewa ya ƙarfafa abin da muka ambata, ya ƙarfafa cewa min kaunin muradi min al masjid mahallin sujud wa anna ma huwa tahurun huwa al masjid. Ga ta nan kausin, an lura. To wannan magana ita ce yake cewa ya ƙarfafa cewa abin da ake nufi da masjidi shine gun da za a ɗora goshi a sujada, abin da ake nufi da tsahur shine gurin da za a ɗora goshi a yi sujada har wala yau. Yawwa, ma taqaddama min lafazil hadisi, abin da ya gabata na daga lafazin hadisin da muka gama. A gani ko inda ya ce fa aina ma adrakat rajulan min ummati as-salatu, duk inda as-salatu sallah adrakat rajulan min ummati, ta riski wani mutum daga cikin al'ummata, fa indahu masjiduhu wa indahu tahuruhu. An lura? To wannan hadisin ya tabbatar da cewa bigi abin da ake nufi da masjid shine gun da za a ɗora goshi, abin da ake nufi kuma da tahuru shine ƙasar da ta halarta a sujada a kanta, ba duka ba. Yanzu su koyan nan duk ba ka buga ka yi taimama ba, su kan masu yi farar ƙasar da sauransu. Yes, mu yi gaba. Yasrahu bi annal murad, da yake duk abin iri ɗaya ne, an lura ci gaba ne kawai yake. Na'am, a tsaya ɗin to shi kenan. To bari mu yada zango ɗin a nan. To sai ke cewa abin nan, menene ma muka taso? Yawwa, ya ce a cikin baharin ra'iƙi ko wa littafi ne. A cikin baharin ra'iƙi ya kawo mana cewa abin nan juz'i na 1 shafi na 155 zuwa na 156, ba da naƙala hadisin, bayan ya ciro hadisin ju'ilalliyar ardu masjidan wa tsahura, bayan ya ciro wannan hadisi a cikin wannan littafi ɗin, to sai ya ce istidalla bihi, sai kafa hujja da shi akan me? Ala jawazi tayammum, abin halaccin yin taimama ala mutlaqil ard, akan kowace ƙasa. Qala, sai ya ce li'anna lam, domin lam ɗin lil jinsi, na jinsi ne, fala yakhriju shay'un minha, wani abu bai fita daga ciki ba. To kaga wannan a maganar sa shi kaga yana nuna su koya su kanwa su waye duk wani abu, shi kuma da fahimtar da yawa wannan hadisin kenan. Dama an ce mana fiqhul hadisi ko fahimce fahimcen malamai, to wannan shi kaga fahimtar da yake nan cewa wannan hadisin in ya ɗauki lami a matsayin lamun jinsi, to yana nufin kowace ƙasa in dai ƙasa ce, a gani ko? To shi kenan. Sai ce li'anna al-arda kullaha ju'ilar masjidan, domin an ce duk ƙasa an sa ta zama abun ɗora goshi. Wa ma ja'ala masjidan huwa alladhi ja'ala, ko li'anna al-arda kulluha ju'ilat, domin ƙasa gaba ɗayanta an sanya ta masjidan ta zama masallaci. Wa ma ju'ila masjidan, duk abin da aka sanya shi ya zama abin sanya da akai, huwa allazi ju'ila tahuran, shine to aka sa ya zama kuma za a iya buga a taimama, shine tahur din. Intaha mulakhasan, wannan dan tsakuran da na yi ya kare. Wa fil mu'tasar, abin da ya zo a cikin mu'tasar shi kuma min al mukhtasari min mashkal al athari, sunan littafin ne mu'tasar min al mukhtasar min mashkal al athari, juz'i na 1 shafi na 16. Ira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, ya ce laqad u'titu al-laila, ya ce a wannan dare an bani khamsan, abubuwa biyar, ma utiya hunna ahadun, ba a ba kowa su ba kabali kafin ni. Yace ursiltu ila nasi amatan, an aiko ni zuwa ga mutane duk, bare bare da Fulani da Larabawa da Yarabawa da gaba ɗaya ka kab annabi manzon su ne. Waju'ilat liyal ardu masjidan, kuma an lamance min duk inda ƙasa take in tsaya a wajen in yi sujuda a kai, ma'ana zan iya tsaya in sallah in ibada ta a wajen. Wa tahuran, kuma da ita zan buge ta in yi taimama. Aina ma adrakni sallah, duk inda sallah ta riƙe ni, tamassahtu wa sallaitu, in shafi ƙasa In yi abin da ya shafi sallah. Wa kana min man qabali, amma wanda sai gabace ni, yu'azzimuna zalika, hakan yana da girma a wajen su, ma'ana su ba sa haka, ba zai yi musu ba. Innama kanu yusalluna fi kana'isihim, su suna sallah ne a coci coci din su. Kaga ashe addinin kamun zuwa annabi da coci ake ibada. Wa bi'ihim, da bi'a zuwa annabi ne aka ce masjid ko musalla, ko a tarifin wannan bawan Allah. Duk a ayar Qur'ani akwai musalla, akwai masjid din. An lura, amma tarifin mu da muke in ce mana masjid kawai gun dora goshi, musalla shine ɗakin sallah kan masallaci ke. Alhadith, to kaga mu ba lalle sai cikin masallaci muke sallah ba ko? Duk da akwai afdaliya na ai a masallacin, musamman in jami'i ne. Wastudilla bi hadha ala anna ma kana min al-ardi, sai aka kafa hujja da wannan kan cewa duk abin da yake a doron ƙasa kana min ha tahura, to ya kasance tsarkakakke ne. Ma kana min al-ardi, ko bi hadha ala ma kana min al-ardi masjida. Yawa, da abin da ya zama za a iya sujada a kansa na da ya ƙasa, kana min ha tahura, to shi ma ya zama tsarkakakke, amma ma'ana za a iya buga a yi taimama a kai. To yanzu kaga wannan shi yayi tsaka-tsaki ko?
Shi ya fi dacewa.
Yawwa, kaga shine yayi daidai da mazhabin Ahlul Bait. Yawwa, shi aka ɗauka, to shine. To sai ke ce mana kuma ilak ya zuwa ƙarshe, ba iya magana ba ne, yana dan gutsurwa ne. Wa yu'ayyidu ma zakarna, abin da muka ambata ɗin nan ya ƙarfafa na mana cewa min kaunil muradi min al masjid, kasanto abin nufi da masjidi, ya ce mahallin sujudi, gunda mutum zai dora goshi shi ake nufi da masjid din. Wa anna ma huwa tahurun, kuma abin da ya zama tsarkakakke shine dai huwal masjidu. An lura, abin da ake nufi da wannan magana a masjid shine mahallin sujudi, kuma huwa kuma shine har wala ma huwa tahurun. An lura, ba an ce mana kan me sai za a ga ma'adini ba ko wanda za a ci, ita ce za a yi sujada a kai aka ce ko? To ya ce ya bayyana har wala hawa ita ce tsahur, ita ce za mu iya buga mai taimama, wadda ta halarta mai taimama a kai. Amma ma'adini da aka ce mana bai halarta mai sujada a kai ba, to ita ma bai halarta mai taimama da ita ba, dan ƙasa ce, kamar munguli, su kanwa, su gishiri da sauransu. To duk wannan da kasancewa dukiya ne, ko wanda ake haƙowa koza na zinare wanda aka haƙo a tankaɗe a fidda ma'adini ɗin nan da a cikinta, to shi ma ba zai zamo ya halatta mu buge ta mu yi na balma da irin su balma su ma kaga ita ce su farar wuta, duk wani kaga a ƙasa ake samun su ko yana da yawa arzikin da Allah ya kimshe. To wannan shine abin da shi mai littafi yake nufi. Sai me wai ayyudu wa anna ma huwa tahurun huwa masjid, abin da ya zama tahuru kuma da zai iya tsarkake mutum shine masjid din da shi wanda ta halatta a sujjada, ita ce za a iya buga a taimama, abin da yake so a dunkule. Ma taqaddama min lafazil hadisi, abin da ya gabata na daga lafazin shi wannan hadisi na me, fa aina ma darakat rajulun min ummati as-salah, duk inda sallah ta riski wani mutum daga al'ummata, fa indahu masjidu, masallacinsa na tare da shi, amma ma'ana gun da zai tsora goshi ya sallah. Wa indahu tahuru, kuma har wala yau abin da zai tsarki ko ya alwala yana tare da shi. Haitsu haka ne? Ok, to alhamdulillah. Yawwa, to yanzu gobe za mu tashi ya sarrafa bi annal murad, to shi kenan, to dada. To wannan kenan abin da ya shafi ita ƙasa. Amma da yake ka san ƙasa, in ka je wata ƙasar za a iya samun ikitilafi ko? Tunda abin da ne aka irin na ruwa, akwai garin da zaka je ruwan su na zartsi ne, ɗanɗano yana da akwai wanda ruwan garin su gishiri gishiri ne. An lura, wanda yan a nan ne in ka ji ruwa gishiri gishiri, kaga ai ya zama ba mutlaki ba ko ya zama mudafi. To amma in ka je ka samu duk ƙasar su haka take, ai ruwan su haka yake a gari, to wannan ya halarta kai kuma ka yi, tunda wannan shine ruwan garin, shine ma'ana aina ma adrakatin rajulun as-salatu min ummati. An lura? To yanzu ita ma wannan ƙasar zai iya wa ka je gurin da ƙasar su ka ce kaf kafin ka samu inda ba kanwa ba ce, kana da yan aiki. An lura da wannan magana? Aina ma adrakat rajulun min ummati as-salatu fa indahu masjiduhu wa indahu tahuruhu. To duk inda kaga wannan ayi lafazi ne na hadisi.
To shi ma duk inda ka je kuma kakkace ku ƙasar ku ta Najeriya ba ta irin wannan gishiri gishiri. Ka ku za a iya zuba a bar ruwan shanu, ma'ana munguli ne ya zahara kan ƙasar su zai fi kowace a galabiya. To tambaya a nan gurin, ya za su an lura? To kaga yanayin ƙasar su, yanayin hukuncin su. To shine abin da yake faruwa. In ka samu kanka a can, to kai ma sai kai. In ka baro garin, shikenan daɗa. An ce in ka zo gari ka ga kowa da bindi ko yawwa, an ce sai mutum waye sai tsumma ya daura, shi ma ya ba saje ko yawwa. To insha Allah ma zalata na Muhammadin wa ali Muhammad. Na'am, Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja.